Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku yadda zaka gyara wata matsala wadda ta daɗe tana damun mutane wanda suke amfani da Play Store. Yau na samu tambaya daga subscriber ɗina, yana magana kan cewa Play Store ɗinsa baya downloading. To shine abin da zamu gyara, zamu nuna muku duk mutumin da ya samu matsala Play Store ɗinsa baya downloading application, ma'ana manhaja, wannan hanyar da zan nuna zaka iya amfani da ita wajen gyara wannan matsala. Kuma akwai mutane da dama da suka samu da irin wannan matsalar, amma ba sanya za su yi ba. To yau dai Allah ya sa za mu nuna muku yadda za ku gyara wannan matsalar. To amma kafin nuna muku, da Allah idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinka samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka gyara matsalar idan Play Store ɗinka baya yin downloading, sai ka yi application ya maka downloading amma ya ƙi yin downloading, sai dai ya ta juyawa a matsayin kamar zai fara yin downloading, amma ko kwana zaka yi ba zai taɓa yin downloading ba. Ya zaka ka gyara wannan matsalar? Abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo ka shiga cikin settings. Idan ka shiga cikin settings kamar yadda kuke gani, sai ka yiwo ƙasa, sai ka zo gurin apps ɗin nan haka, sai ka danna akai. Kana dannawa akan apps, ga guri da aka rubuta wannan apps ɗin, sai ka danna akai. Kana danna akai, sai ka yiwo ƙasa, sai ka nemo wannan Play Store ɗin, sai ka dubo Google Play Store. Bari ya buɗe, yana loading ne saboda yawa. Sai ka zo ka nemo Google Play Store. Gani Google Play Store, gashi nan Google Play Store. Wannan shine Google Play Store ɗinmu, shine na downloading application da suka danganci Android. Sai mu zo sai mu danna akai. Muna danna akan Google Play Store ɗin nan, sai mu zo ga guri nan da aka rubuta storage, sai mu zo sai mu danna akan nan. Muna zuwa kan storage ɗin nan, ga wannan cache ɗin nan, sai mu zo mu danna akan clear cache ɗin nan haka kamar yadda kuke gani, sai mu danna haka, zai mana clearing. Kun ga ya dawo zero. Sai mu zo mai sai mu danna clear data. Muna danna clear data, sai mu zo sai mu danna. Kun gani aka ce all these apps data will be deleted permanently. This include all files, settings and document and databases etc. Sai ka danna haka. Kana danna akan haka, kun ga sai ka dawo haka. Da ka dawo sai ka koma cikin Play Store ɗinka. To idan ka shiga Play Store ɗinka, zai nuna maka a matsayin kamar sabon settings za ka yi idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, saboda mai mun yi clearing data. Kuma za ku ga zai daɗe kafin ya buɗe. To idan ka yi haka, za ka ga Play Store ɗinka ya zo ya fara yin downloading. So idan ka yi wannan abin da na, idan Play Store ɗinka bai fara yin, baya, bai daina maka wannan matsalar ba, to ka duba storage ɗinka, memory ɗin kan wayarka ne ya cika, sai ka goge abubuwa da yawa, idan ka zo zai yi downloading. To wannan shine da ake gyara wannan matsalar ta application idan baya yin downloading. To amma bari mu jira wannan abin sai ya buɗe, sai mu gani. So da kayi haka dai abin da nayi, kana yi zaka ga Play Store ɗinka ya fara yin downloading. Yana ɗan ɗaukar lokaci saboda a matsayin kamar sabo yake yi, shi yasa kuka ga ya ɗauki wannan lokacin, amma zai buɗe. Yana buɗewa sai mu ci gaba da. To ku ɗan yi haƙuri, kun gani gashi nan ya buɗe. To yana buɗe maka haka, da ka zo za ka yi amfani da shi, za ka yi downloading. Yanzu za ka ga ko me za ka yi idan application baya maka downloading, da ka yi wannan abin da na yi, za ka ga ya fara maka downloading. To wannan shine da ake gyara wannan matsala ta rashin downloading idan application baya ɗaukuwa a cikin Play Store.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan tashata, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.